ku gyara kaza ko kar ku gyara kaza, su fara gyara kansu. Kamar yadda ka faɗa, babu shakka yana ɗaya daga cikin abubuwa abin da ya sa muka fara da ƙadiyyan batun Ubangiji wancan lokacin, saboda yadda suke ɗaukan Allah Tabaraka wa Ta'ala da yadda suka mai da ƙadiyya akan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, su gane tun daga tushe fa sama ƙwaloluwanta asasi wanda shine Allah Tabaraka wa ta'ala, muna da saɓani da su. Har aka zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musulmai suna da saɓani da wahabiyawa. Aka zo kan sahabban manzon Allah, ana da saɓani da wahabiyawa. Kan waliyai ana da saɓani da wahabiyawa. Kan komai in an duba sai an ga musulmai suna da saɓani da wahabiyawa. To wannan abubuwan shi muke nuna musu. To ya kamata domin kadiyar da za mu ja, za mu yi dogon karatu da dogon halka akan abin da ya shafi janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To amma akwai wani abu ne da ya zamanto ɗari wanda nake ganin mun taɓa yin makamancin karatun a wannan fejin, da wasu daga cikin ba'alin hujjojin da za mu karanta mun karanta su a wannan fejin. To amma ba laifi ba ne idan ciwo ya maimaitu a maimaita maganinsa don a yi maganin ciwon. Kowa ya ji, Sarki Zaki, kullum akwai shekaran jiya a fejin wasu a yan uwa haka a TikTok da me na ɗan gabatar da wannan karatun. To amma ka san shi yanayin karatu na TikTok, kamar yadda aka faɗa, ba iya saving ɗinsa. To sai sa muka zaɓi in ƙara maimaita wannan karatun a nan, ko da bai yi tsayi kamar na can ba, tun da yanzu ba ma jan karatu da yawa a nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani karatu ne wannan? Shine, Sarki Zaki, kullum da yawa su wahabiya zaka ji kullum suna maganan cewa yan ɗariƙa bid'a ne, da abin da aka taɓa su, yan ɗariƙa yan bid'a, yan maulidi yan bid'a, yan la'ila yan bid'a. Kowane abu da ɗan ɗariƙa zai yi a gurinsu, to su wahabiya sun ɗauka kawai cewan addini a gurinsu shine su saba da musulmai. Idan sun saba da musulmai, sun saba wa dukkan musulmi, to su suna ganin wannan abin shine addini a gurinsu. Babu abin da wani zai yi na ƙaunar manzon Allah, na bayyana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa sai sun ce wannan abin bid'a ne. Yau in dan bawahabi ya zo ya ganka a mazauninka na masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana zaune kana Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq, kana salatul fati ko kana salati ma da kowane irin salati, ko ya ganka kana lazimi ko kana istighfari ko salatu annabi irin wannan ko wazifa, abin da zai fara ce maka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi Tijjaniya ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi dariƙa ba, manzo Allah bai san wani abu sufanci ba, inda suke faɗa. Dan haka tunda manzon Allah bai yi ba, su a wajen su wannan abin ya zama bid'a, ba za su yi ba. Abin da su fara yi, sai su fara jawo maka hadisi, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Hadisin na Aisha radiyallahu anha na cikin Sahih Muslim ko manzo Allah ya ce wanda yayi aiki wani aiki wanda ba mu muka umarce shi muka ce yayi ba, manzo Allah ya ce fa huwa raddun, an mayar masa. Ko su jawo maka hadisin Sayyidatuna Aisha dai again na cikin Sahih Bukhari, man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Wanda ya farar da wani abu a cikin wannan addinin wanda abun baya cikin addinin, to fa huwa raddun. Manzo Allah gashi ya ce baya ciki, to amma sai ka rasa, annabi ya ce in ka farar da wani abu baya cikin addini, amma kar a mance la ilaha illallah tana cikin addini, kai ba wahabi ya ce maka dan bid'a. Istighfari na cikin addini, kai ba wahabi ya ce maka dan bid'a. Salatin annabi yana cikin addini, kai ya ce maka dan bid'a. Kuma sai ya jawo maka hadisin wanda ya farar da wani abu da baya cikin addini. To shin la ilaha illallah ne baya cikin addini? Salatin annabi ne baya cikin addini? Istighfari ne baya cikin addini? Me yake nufi? To sai ka ji ya ce maka a'a, ba la ilaha illallah ba ne baya cikin addini, zama da kuke yi ku taru kuna la ilaha illallah, la ilaha illallah, wa ya ce ku taru ku ɗaga murya ku zagaye kyalle ku yi? Annabi ai bai yi haka ba. Kaga ashe kaman a nan sun nuna kaman kaifiya suke faɗa da shi, sun nuna kaman kaifiya suke faɗa da shi a zahiri. Sai su ce to ai annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan ba, dan haka wannan abin bid'a ne, a bar yin sa da sauransu. Idan sun zo abu na gaba, wabi zai iya ganin ka kana maulidi na maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi maulidin nan an ce soyayyar annabi ake koyarwa, ƙaunan manzo Allah ake cusawa yara. Sai su ce to kafi sayyidina Abubakar san annabi, kafi sayyidina Umaru san annabi, kafi sayyidina Usmanu, Sayyidina Ali da sauran sahabban manzo Allah, kafi su sauran san annabi. Me yasa ba su taba taruwa sun zo sun ce za su yi maulidi dan tunawa da manzo Allah da farin ciki da shi ba? Sun mance, tare da cewa sun mance sayyidina Abubakar da annabi ya rayu, sayyidina Umaru da annabi ya rayu, sayyidina Usmanu da annabi ya rayu, Sayyidina Ali da annabi ya rayu.
Su da suka rayu a gaban annabi, suka tashi cikin makarantar annabi, annabi ne malamin su. To su ne kuma kake cewa su zo su yi maulidi? Ai su daga wajensu ake kwaikwaya, su ne fitilun. Amma ni ban ga annabi ba, kai ma ba wahabiya baka ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma zaka ga a lokaci ɗaya yana maganan cewa wannan abun bid'a ne. Meye dalilin sa? Annabi bai yi ba, shine dalilin su. Sai yasa kullun za a ji malaman mu suna faɗa cewa a me cewa annabi bai yi ba to hujja na jahili. Ba mai faɗa ka sai jahili. Duk wanda kaje yana ce maka annabi bai yi ba dan annabi bai yi ba ne ba zan yi ba, to jahili ne. Wannan yana rushe musulunci, sawa'un ya sani ko bai sani ba, yana zabge musulunci, yana rushe musulunci. Saboda musulunci tun daga kan Alkur'ani yau ka ɗauka duk wani abin da musulunci yake gadara da shi ko meye shi, tun da ka Alkur'ani har zuwa abin da ya ƙasa, za ka ɗauki wannan abin sai ka ga an shigar masa wani abin da annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba. In ka ɗauko Alƙur'ani sai na nuna maka a jikin Alƙur'anin hannunka yanzu kowa ya buɗe, sai na gwada maka abin da annabi bai yi ba, bai ce a yi ba cikin Alƙur'anin ka. In ka ɗauko littafin hadisin ka sai na gwada maka abin da annabi bai yi ba, bai ce a yi ba jikin littafin hadisin ka. In ka ɗauko sallah, gurin da ake sallah, sai na gwada maka abin da annabi bai yi ba a gurin da ake sallah kuma bai ce a yi ba. Duka waɗannan sai na gwada maka komai. In ka zo aikin hajji, wai wannan kan ma tsindim tsindim a cikin abin da annabi bai yi ba ake gudanar da aikin hajji.
Aikin haji akwai ababa da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba sam, amma ana yi.
Ai akan a yanda ake guda yanzu misali, Allah tabaraka ta'ala ya faɗa in za a zo aikin hajji, wasu Allah ya ce suna zuwa a kafa, wasu suna zuwa akan dabbobi. Yanzu wa yake zuwa akan jaki aikin hajji? Annabi ya shiga jirgi ne wajen zuwa aikin hajji? Kuma ƙarya ne ka ce wai ka shiga jirgi, jirgi al'ada ne. A'a, daga lokacin da ka shiga jirgin yake sama yake lulawa da kai ɗin nan, cikin lada kake, saboda zaka je kai ada'il farida ne. Haka ne ko ba haka ba? Sannan sarki zaki, in ka shiga masallacin Makka kansa, har yau kullun cikin gyaran sa ake, shine gini mafi tsada a duniya a yanzu. Mafi duk duniya ba ginin da ya kai wannan masallacin Makka da masallacin manzo Allah tsada, ba wanda ya kai su.
Sallallahu alaihi wasallam.
To haka manzo Allah ya ba su wannan decoration din da wannan adan da aka yi musu, duka ba haka manzo Allah ya ba su ba. Komai in zaka je ka ɗauko ka dawo, sai an nuna maka wani abu da ake yi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an shigar da wani abu wanda manzon Allah bai yi shi ba. Kuma wanda in zaka cire wannan abin yau, zaka ɗauke wannan abin, zaka ɗauke wannan tsarin, sai kaga aikin hajjin ma ba zai yiwu ba. Sai kaga aikin hajjin ma ba zai yiwu ba. To da irin waɗannan abubuwan, to muhalli shahid shine sarki zaki, mutumin da yake jifan mutum da wani abu yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba da sauransu da me, to kyanta shine wannan mutumin kar ya sake a kama shi ko shi ko malaman su suna yin wani abu kuma annabi bai yi ba. Daga an kama ku kuna yin wani abu kuma a cikin musulunci kuma annabi bai yi ba kuma bai ce a yi ba, aka kama ku kuna yi, to kar ku ƙara fitowa ku ce wani yan bidi'a. Ku ne tatattun yan bidi'a, ku ne tatattun yan bidi'a. Misali sarki zaki, za mu ba da misali da wasu abubuwa, yana ɗan zuwa. Za mu ba da misali da wani abubuwa. Misali ga Malam Usaimin. Malam Usaimin ɗaya ne daga cikin shehunan salafiya, shehunan wahabiyawa na duniya. Yanzu duk wanda ka zo ka ce masa sarki zaki bid'a bid'a, sai su ce ai bid'ar da a duniya daban, bid'an addini daban. Shin dan Allah sarki zaki, mutum yayi wani sallah a cikin sallah kuma a ƙirƙiri bid'a, kuma irin wannan sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba? Na farko dai annabi bai yi irin sallan ba. Na biyu, abin da ake yi a cikin sallan annabi bai yi ba, bai ce a yi ba. Da Allah akwai bid'a da ta wuce wannan?
Sam sam.
Yawwa. Na farko ka ƙirƙiri wata sallah wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin irin sallan ba, bai ce a yi sallan ba. Na biyu, ka ƙirƙiri bid'a a cikin sallan wanda manzon Allah bai taɓa yi ba.
Sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba kuma bai taba cewa ayi ba.
Bai yi ba, bai taɓa cewa a yi ba. Sannan kuma ga bid'a a cikin sallan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi bid'a da kai a cikin sallan ba kuma bai taɓa cewa a yi ba. Akwai bid'a da ya kai wannan muni? To barka ji. Alhamdulillah, shi Malam Usaiminu ya hutar da mu wahalar da za mu sha wajen bincike. Da kansa ya ce mana annabi ma bai yi ba. Kai ba manzo Allah sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, ya ce sahabban annabi ma ba su yi ba. Ya ce hujjan mu Kawai malamai sun yi saɓani, wasu suna ganin za a iya yi, wasu suna ganin ba za a iya yi ba. Sai ya ce to amma mu muna tare da malaman da za su iya yi. To idan an lura da nan magana a nan, sarki zaki, ashe in an kalli maulidi, ɗau maulidi, zaka ga malamai sun rabu gida biyu. Wasu suna ganin maulidi daidai ne, wasu suna ganin su musamman su wahabiyawa makiya annabi suna ganin maulidi ba daidai ba ne. To tunda su suna ganin maulidi ba daidai ba ne, malamai masoya manzo Allah kuma suna ganin maulidi daidai ne, me ya kamata a gurin a yi? Usaiminu da sauran malaman wahabiya in sun zo sai su ce maulidi an samu saɓani, wasu malamai sun ga daidai ne, wasu ba su ga daidai ba ne, amma mu muna cikin wanda ba mu ga daidai ba. Amma in sun tashi sai su ki su faɗa haka, sai su rushe maulidi. Alhali nan ga bid'a a cikin sallah, ita katta sallan yanayin sifanta annabi bai yi a haka ba. Kaga wannan ya tabbata bid'a. Misali mu karanta a gurguje, du'a khatmil qur'an, addu'a na khataman alqur'ani. Na ɗaya addu'an khataman alqur'ani, na biyu a cikin azumin watan ramadana, na uku a wajen sallar da suke yi, su tara mutane a masallacin haramaini ko a masallatan anguwansu, su tara mutane, limami yana jan 'yan anguwan sallah bayan sallan isha'i da wannan tarawihi suke kiran shi ko meye da sauransu. Wannan tara mutanen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yi ba.
Sallan tarawih bai taba yi ba.
Eh ba yayi, amma yanda kaifiyar da suke yi, 'yan anguwan nan su zo su taru a masallacin harami ko can su taru, manzo Allah bai taɓa yi ba. To da manzo Allah bai yi ba yanda annabi yake yi, kai ma kai yanda annabi yake yi. A mazaunin wanda kake cewa kullu bidatin dalala kullu dalalatin finnar, sai kai yanda manzo Allah yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, addu'a in an sauke alqur'ani sai a ce to ai bayan an sauke alqur'ani za a yi wata addu'a a cikin sallah, liman ya tsaya yayi ta Allahumma alayka bi kaza, Allahumma alayka bi fulanin, Allah ka yi mana kaza, Allah ka yi mana kaza. Du'a'u khatimil qur'ani, addu'an an sauke alqur'ani, annabi bai yi ba, bai taba yi ba, bai ce ayi ba. To amma bari ka ji da aka tambayi Usaimin, me hujjan ku na yin addu'a a cikin sallah na kataman alqur'ani? Bari ka ji sai ya ce ana aqulu, ni Usaiminu ina cewa aqwa ma warada fil khatmati, mafi girman abin da ya zo a cikin addu'an khataman alqur'ani a cikin sallah, ma ruwiya an Anas bin Malik radiyallahu anhu, shine hadisin da aka rawaito daga sayyidina Anas bin Malik. Iza arada ay yahtuma alqur'ana, idan yana son ya rufe alqur'ani yayi addu'an karanta alqur'ani, jama'a ahlahu wa da fi baitihi, sai ya tara iya iyalansa a cikin gidansa, sai yayi addu'a fi ahlihi faqat, a cikin iyalansa kawai. Sai Usaimin ya ce wa amma fi salati, kaga wannan na sayyidina Anas ma ba a cikin sallah yake yi ba. Sai Usaimin ya ce wa amma fi salati, amma yin addu'an a cikin sallah, fa ma sami'tu biha, ban taba ji ba, la an rasulillahi, ban ji annabi yayi ba, wala an ahadin min sahabati, ban taba jin wani sahabi yayi ba, lakin istahabbaha ba'dul ulama'i, sai dai wasu ne daga cikin malamai suka ga haka yana da kyau. Fal mas'alatu mas'alatu khilafin bainan nasi, wannan mas'alan mas'ala ce ta saɓani a tsakanin mutane. Sai to kaga a nan ya ce annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, sannan sayyiduna Anas bin Malik iyalansa yake tarawa su yi addu'a a cikin gida ba a cikin sallah ba. Kaga ya faɗa da bakinsa, annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba.
Na'am.
Kaga ya zama tomi, ya zama bid'a kai tsaye.
Yeah.
Sai ya ce wasu malamai ne suka zo suke ba wani malamin da zai shar'anta abin da annabi bai shar'anta ba. Sai ya zo ya ce fa idza kana ba'dul ulama'i, idan wasu daga cikin malamai istahabbaha, ya ga cewan addu'a a cikin sallah yana da kyau, wa kana al-imamu alladhi la nusalli wara'ahu yara zalika, idan limamin da muke bin sa sallah shi yana ganin wannan addu'a tana da kyau a cikin sallah, ya ce fallattabi'ahu, sai mu bi wannan limamin. Amma kaununa na shuzzu an jama'atil masjidi, amma ya zamanto mun ware daga jama'an masallaci saboda suna yin abin da annabi bai yi ba, au na takhallafu wala na ati, ko mu tsaya a gida ba za mu zo mu yi sallah ba saboda sun yi bid'ar da annabi bai yi ba, fa haza khada'u, wannan kuskure ne, duk da annabi bai yi ba mu zo masallaci. Ma damatil mas'alatu mas'ala khilafiyya, matuƙar mas'alan ta kasance mas'ala ce ta saɓani, wa ana hajirun, ni zan zo in bi wannan limamin wanda ya abin da annabi bai yi ba, fala bagi an ashuzza anin nasi, bai kamata in ware kaina in rabu da mutane ba. Kaga me Usaimin ya faɗa nan? Ƙarara ya faɗa annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba.
Amma tunda wasu malamai sun ga yana da kyau, matsala ce ta saɓani, shi zai zo. To tambaya ga Wahabiyawa, maulidi matsala ce ta saɓani. Wasu malamai suna ganin yana da kyau, wasu suna ganin bai da kyau. Dan me kuka yi dafifi akan maulidi? Saboda maulidi kaunan annabi ne, yaɗa soyayyar manzon Allah ne. Ko kuma ga gabar da take tsakaninku ga annabi, kuka kalle mu kuka ce yan bid'a. Nan kuma ga malamin ku bid'a a cikin sallah, kaifiyar sallan annabi bai yi ba, addu'a bai yi ba, bai taba cewa a yi ba. Ya ce zai yi kuma kuna yi, ba wanda ya taba fitowa a cikin ku ya ce bid'a ne, mu saba wa malaman mu, malaman mu sun zama yan bid'a. Sai in an zo ana daga martaban manzon Allah, Muhammadun ashraful a'rabi wal ajami, Muhammadun khairu man yamshi ala qadami, sallallahu alaihi wasallam, sai ku ce a'a.
Wato wato in za a duba shehi, wancan sallah ne, kuma sallah yana cikin rukunan, yana cikin bima na musulunci sosai, rukunan addini sosai.
Rukunan musulunci,
To wannan kuma a'a, kaman tarihi ne, yabo ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam da girma.
Yabo ne. Yawwa, kaga
Shi yasa wancan bai zama bidiya ba, amma wannan ya zama bidiya kenan.
yawwa, ka lura yanzu kaga kaga sallah misali, yanzu wani ya zo ya ce shi ba zai yi maulidi ba.
Mm.
Ya ce shi ba zai yi maulidi ba, amma baya zagin maulidi. Wanda ya ga zai yi maulidi yana da hujja ya je ya yi abinsa, amma ni dai ba zan yi ba, kuma ni ban zagi maulidi ba.
Na.
Wannan muna da saɓani da shi? Ba mu da saɓani da shi.
A san ba. Mm.
To waye zai ce kuma ni ba zan yi wannan sallan ba, kuma sallan ma ba ta yi ba, ka zagi sallan, ka ce ma kuma ba ka abin nan ba? Kaga wannan mutum sai ya shiga wuta. To abin da bid'a baya shigarsa kwata-kwata, suka shigar da bid'a a ciki, sunansa sunna, kuma suka faɗa annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, amma suka ce za su yi saboda kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma maulidi saboda za a zo ana faɗan manzon Allah, ya khaira manyan mamal afu na sahatahu sa'ayan wa fawqa mutunil ainiqir rusumi, ya man huwa al-ayatul kubra lil mutabirin wa man huwa ni'matul uzma lil mugtanimi. Suka ce ba su yadda ba saboda manzon Allah ake faɗa. Kuma ka lura sarki zaki, shi wannan kaga manzon Allah bai yi ba, ka fahimce ni, sallan sunnan bai kuma ce su yi du'a katimil qur'ani ba, bai yi ba, bai Umar da ta ba.
Mm.
Amma maulidi manzon Allah ya ba da ishara talmihan, saboda manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce addibu auladakum, ku ladabtar da ƴaƴanku ala salasi khisalin, akan wasu ɗabi'u guda uku.
Mm.
Ɗabi'a ta farko manzon Allah ya ce hubbi nabiyikum, san annabinku, wa hubbi ali baitihi, da san iyalan gidan annabi, wa qira'atil qur'ani, da karatun alqur'ani. To lura da kyau, annabi sai ya ce ku ladabtar da yaranku. To idan zaka tashi ladabtar da yaranka, wata hanya zaka bi? Su wahabiyawa su ba da ansa, su ba da ansa. Duk hanyar da za su kawo na hanyar da za su ladabtar da yaransu su so annabi, za su ga annabi bai yi hanyar ba, kuma annabi ya ce ka ladabtar.
No. Mm.
Su gaya mana ta yaya. Kaga ashe manzon Allah da ya ce a ladabtar ya ba mu buɗaɗɗen hanya. Ni sai in ce ta ina zan ladabtar da yarana? Ta yin maulidi da begen annabi, da in fito ranar aihuwan manzon Allah in yi ado, in yi yanka, in koya wa yarana, in ce yau rana ne da aka haifi shugaban halitta, ashraful mawjudati sallallahu alaihi wasallam wa sharaful kainati.
Sallallahu sallallahu. Mm. Mm.
Ka fahimce ni? To shi ba wahabiya ya gaya mana da annabi ya ce ya koyar da yaransa san annabi, wace hanya yake bi don ya koyar da yaran san annabi?
Sosai.
Sai yasa suke tashi zaka ga ba su san annabi, zuciyarsu tana kumfa, tana cika da kin annabi, saboda ba su yadda su koya wa yara annabi. Zaka zo ka ce zaka koyar da san annabi ne sallallahu alaihi wasallam, zaka zo ka ce misali ka ajiye yara islamiyya, da ka ajiye sa islamiyya sai kake koya musu misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haife shi a Makka, yayi shekara kaza a Makka, ya je shekara kaza a Madina, yayi yaƙe-yaƙe kaza, sallallahu alaihi wasallam ya aure na Khadija tana yar shekara kaza, bayan ya aure ta sannan sallallahu alaihi wasallam ya auri mata da wance da wance da wance, sannan manzo Allah ya rasu yana ɗan shekara kaza. Sunan wannan abin ka san tarihin annabi.
Mm.
Amma wannan abin yana da alaka da idan an faɗi annabi ka ji zuciyarka ta yi touching, ta ka ji ana faɗan masoyi.
Ah, ah.
Bai da alaka da shi wallahi. A ina za a koya maka? Sai ka zo muna rera alburda da diwani da kai, a nan za ka tsinto san annabi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai ka zo an rera da kai. In ba rera ba dole ka dinga kallo, ka dinga fitowa ba na son taimakon annabi, saboda ka guntsu guba, ka guntsu guba, ka haɗiya, ba yanda za ka yi. Kuma ka zo da sunan tauhidi, ba yanda tauhidin ka zai kai ka wuta, zai kai ka wannan tauhidin, saboda ba annaba a cikinsa, ba annaba a cikinsa. Shi haƙƙin tauhidi Abu biyu ake so ka tabbatar: ka tabbatar da uluhiyar Allah, ka tabbatar da risalan annabi, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. To risalan nan ita kuma take ɗauke da ganin girman annabi da azamar manzon Allah da mutuncin annabi da kiman annabi. Daga ran da risala annabi bata zauna tare da girmamawa a zuciyanka ba, la ilaha illallah ba ta tsayuwa, rugujewa take. Wannan shine babban matsalan su, su bincika su gane. Na'am.
To,
To, na'am sarki.
Amma shai kai wani magana nan. Magana nan da kai magana ne mai kyau. In ka ce wannan sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, kuma bai ce a yi ba.
Na'am.
Amma shi yasa yan izala suna yi, kuma yanzu aka ba ma izala ba, duniya ana yi. Da ake yi ba ce masa bidi'a ba. Amma shi ake cewa maulidi bidi'a, kuma maulidi kuma annabi bai yi ba, annabi kan kansa kaman kan da suke cewa annabi bai yi ba, kuma sahabbai. To wani ya ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam da zai bar mu ya ce wai ya bar muna halifofi guda huɗu, bi ma'ana to su amma ai su za ce to sun yi wannan sallah, amma to ba su yi maulidin ba. Kaman kan da kace ai su sun rayu ne da annabi sallallahu alaihi wasallam, ba lalle shi ba. To shin shai wani ya ce to ai su to su sun yi sallah kuma annabi ya ce a bi su. Shin akwai bin su da ya zama saɓani ko kuma ban gane ba, ya za ka fahimci?
To, wannan tambayar ta yi kyau sarki, Allah saka ma da alheri. To abu biyu ne a nan su gane, abu biyu ne.
Amin, amin.
Na farko a nan Usaimin ya faɗa, ya ce wannan sallan annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Kaji ɗaya? Kaga bidi'a ta fito, bidi'a ce sak.
Ah, sahabbai ma ba su yi ba?
Haka ya faɗa. Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sahabbai ba su yi ba.
Ba su yi ba. Okay.
Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Haka ya faɗa ai gashi nan. Ya ce wa amma fi salati, amma addu'a a cikin sallah, fa ma sami'tu biha, ban taɓa ji ba, la an rasulillahi, ban taɓa ji daga annabi ba, wala an ahadin minas sahaba, ban taɓa jin wani ɗaya daga cikin sahabbai yayi ba. Lakin istahabbaha ba'dul ulama'i, wasu malamai ne suke ganin yana da kyau. Kaji ɗaya? To mu dawo kan tambayanka. Tambayanka nan sarki shine, shin idan an samu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai yi abu ba, sai sayyidina Abubakar yayi ko sayyidina Umaru yayi, sunan wannan abun baya fita daga hayyizin bid'a, sunansa bid'a.
To.
Eh, su ji da kyau.
Duk da annabi ya ce a bi su a ɗauki addini wurin su.
Sunansa bid'a. Dalili shine su abin da ba su gane ba, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di addu alaiha bin nawajiz. Ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnonin khalifofin nan shiryayyu bayana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku riƙe su da fiƙa, ma'ana ku riƙe sunnonin da ƙarfi. Manzo Allah ba yana nufin ni ina da sunna, sayyidina Abubakar zai zo da sunnansa, sayyidina Uthmanu, sayyidina Ali, sayyidina Umar, sayyidina Abubakar zai zo da sunnansa ba, haka annabi yake nufi ba.
Na'am, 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 na'am.
In an yi haka ai shari'a ta ruguje. Ma'ana manzon Allah duk wanda ya faɗa haka ka san me ma'anar maganarsa?
Okay.
Ma'ana manzon Allah bai cika addini ba sai da sayyidina Abubakar ya zo da wani abin da annabi bai zo da shi ba ya cika. Ma'ana manzon Allah bai cika addini ba a tunaninsu sai da sayyidina Umaru ko sayyidina Ali ko sayyidina Usmanu ya zo da wani abin da annabi bai yi ba ya cika. Ka fahimci wannan sarki?
Na fahimce, na fahimce ka sosai.
Ma'anan manzo Allah da ya ce a riƙe sunnansa da sunnan khalifofinsa, ma'ana sunna ta ɗin nan to khalifofi na ba za su yi wasa da ita ba, za su riƙe ta gangam. To yanda suka riƙe sunnan nan kuma ku riƙe.
Wannan sunna da kaɗai da ke bi wannan sunna.
Ah, manzo Allah shi kadai ne mai sunna. Ah, shi kadai ne mai sunna. Wannan ne ma malamai suka tattauna cewan sai na Bakar zai iya kawo ra'ayi. Kana jin wannan sarki? Zaka iya samun wani daga cikin sahabban manzo Allah ya kawo ra'ayin da yafi na Sayyidina Abubakar. Sai in ka ga dama ka ɗauki na wancan sahabin ka bar na Sayyidina Abubakar. Sayyidina Umar, manzo Allah ko zaka yi haka, wani sahabi ya faɗi kaza, annabi ya faɗi kaza, ka ɗauka ka bar na annabi ka ɗau na sahabi, ba zai yiwu ba.
Ah, sam.
Dan haka annabi ba yana nufin sahabbansa za su zo da wani ƙirƙirarren abu bayansa ba, a'a, sunnonin sannan ne za su riƙe. To ku riƙe yanda suka riƙe. Sai ya sa ka ji da kyau. Da sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ga an zo an taru ana sallan tarawih, me ya ce sayyidina Umaru? Sai ya ce ni'matul bid'atu hadhihi, madalla da wannan bid'a.
Saboda annabi bai yi ba, amma Sayyidina Umar me ya kira ta? Biɗa, saboda annabi bai yi ba. Mutum ya taso dududu, wallahi ana nufin biɗa ne lugawiyya. A kai ka jiyo shi Sayyidina Umar bai ce wani biɗa lugawiyya ba, bai ce wata biɗa kaza ba. Ni'matul biɗa ta yazi, madalla da biɗa, biɗa ce. Sannan ka ji abu na biyu, sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da ya zo, radiyallahu ta'ala anhu, bayan yana khalifanci aka kashe mahaddata alqur'ani, sayyidina Abubakar me yace ne kan? Sayyidina Abubakar cewa yayi da Sayyidina Umar yace mu tara alqur'ani guri ɗaya, me sayyidina Abubakar yace? Sai yace ba zan aikata abin da annabi bai yi ba. Kaga tun da yace ba zan aikata abin da annabi bai yi ba, ƙarara yana gwada maka bai da lasisin ya abin da annabi bai yi ba, illa babin ijtihadi. Wannan babin na ijtihadi, misali yanzu zan iya ce maka ilimin tafsiri, a zamanin manzo Allah akwai wani fanni sunansa ilimin tafsiri? A zamanin manzo Allah akwai wani fanni sunansa ilimin nahwu? A zamanin manzo Allah akwai wani fanni sunansa ilimin hadisi? A zamanin manzo Allah akwai wani fanni sunansa ilimin qira'at? Babu. To wannan ababin ijtihadi, wannan ba akan sahabbai ba, duk al'umman annabi daga yanzu har ila yawmil qiyamati ƙofan ijtihadi a buɗe take. Sai sa abinda kaga sahabbai sun yi, kaman tara alqur'ani, haɗa shi guri ɗaya da yi masa wannan aikin, ko da annabi bai yi ba, a babin ijtihadi ne suka yi, kuma sunan abin bid'a. To idan ka zo ka ce ni ba zan yi ba sai abin da annabi ya yi, daga yau kar ka ƙara taɓa alqur'ani. Annabi bai san wannan qur'anin da kake riƙe shi a hannunka ba a haɗa guri guda, babu shi a zamanin annabi. Ka ajiye alqur'ani, sai mu ga kayi ruwainin ɗin shekarun baya, ka je ka rayu a can in za ka iya. Amma ƙur'anin hannunka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ayi ba, bai yi ba, bai ce ayi ba, yanda alqur'ani yake. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Mutane ya kamata a gaya musu gaskiya. Annabi bai yi ba, bai ce ayi ba. Haka ilimin hadisi, ka san shi hadisi ma da sahabbai suka zo, in manzo Allah yana magana suna rubutawa. Manzo Allah sai ya ga kar su je su rubuta maganar sa su hada da alqur'ani. Ka san me manzo Allah ya ce?
A'a.
Manzo Allah sai ya hana sahabbai, ya ce fa man kataba an ghayra alqur'ani falyamhu, wanda ya rubuta wani magana na in ba alqur'ani ba ne ya goge. Annabi ya hana a rubuta.
Eh, na'am.
Eh, hadisi zaka ga an zo, zaka ga sun zo ana ta wasu su ɗauko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uktubu li abisha, a rubuta wa abisha. Lokacin akwai mushaf na waye, akwai littafin kaza, wane ya rubuta hadisi, akwai yanda yake tattara hadisansa, akwai kaza. Wannan duk tawilatu ne, mun karanta su a cikin ilmin mustalahil hadisi. Ba inkari muke yi na rubuta hadisin ba, amma matsalan shine wanda ya ce ba zai yi abin da annabi bai yi ba. To gashi an rubuta hadisi ƙararama, manzo Allah ya ce kar a rubuta. Ya za ku yi da wannan? Ya za ku yi da wannan?
To Amma shehi, a wannan a da musulunci daidai ne ko dai a zai zama na cewa an yi kin ji ga maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi ya ce ka rubuta hadisi kuma ka rubuta?
Eh, saboda dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka ne gudun kar ya zamana ba a bambance alqur'ani da maganansa. Amma da ya zamana ga alqur'ani, qur'ani ya fito sak, an bambance shi, ga mahaddatansa, ga shi ma a zamanin sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu an haɗe shi guri ɗaya, an damƙe shi. Haka zamanin Sayyidina Umar, zamanin sayyidina, qur'ani yana hannu. Kaga abinda manzo Allah yake gudawa mutane, wannan illan ya kau. Dama shi kuma alhukumu ya duru ma al'illa wujudan wa adaman. Hukunci a musulunci yana zagayawa ne tare da illansa. In illan yana nan, hukuncin na nan. In illan baya nan, hukuncin baya nan. To meye illan da manzo Allah ya hukuncin cewa kar a rubuta hadisi? Gudun kar a haɗe shi da alqur'ani. To yanzu wannan illar ta kawu saboda samuwan alqur'ani guri ɗaya dam dam. Da haka idan an rubuta hadisi ba zai zama wani abu ba. Sannan kuma ya zama da cewan waɗannan abubuwan an yi dabɗin su daga baya suna nan. To amma ka san iskalin masu faɗan cewa matsalar shi ne masu faɗan cewa annabi bai yi ba ba zan yi ba, annabi bai yi maulidi ba ba zan yi ba. Sai ka daina taɓa littattafan hadisi. Bukhari tsakaninsa da manzon Allah shekara 200.
Na'am.
Eh, tsakaninsa da annabi shekara 200.
Na'am.
Sai ka taho ya zo cikin Sahihul Bukhari, ya zo cikin yayi shi ka da Allah malam, ka wutar da kanka, ka wutar da kanka. In za ka rungumi annabi, ka rungumi annabi. Kamar yanzu ne abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata na har Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tazwiqil masajidi. Manzo Allah ya hana a yi wa masallaci ado, a sa kaza, a sa kaza.
A sa kayan alatu. To dalla yanzu su waye masu sa kayan alatu a masallacin su? Zaka ga masu cewa ko kullu bid'a, masu kullu bid'atin dalala ɗin nan ne wanda suka mata gurguwan fahimta, hadisin nan da suka yi mai gurguwan fahimta, sun fi kowa zawwaka masallaci yanzu.
Manzo Allah ya hana. Na'am, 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 na'am. Shak Malam Basha, na ganka. Na'am.
Yawwa, sun fi kowa zawwaka masallaci. Da haka da Allah ya zala ku hutar da kanku. In kana neman yan bidi'a tsindin wanda bidi'a ta shanye su, ta mamaye su, sun lime, sun lime, suna ta iyo a cikin swimming pool na bidi'a, in ka nemi waye biya ka gama. Su ne asalin yan bidi'a. To sarki, mu je a gurguje, ba kaji Usaimin ba?
Na'am, mun ji shi.
To mu tafi gurin Ibn Taymiyyah. Ibn al-Qayyim ya kawo cikin Madarijus Salikin na juz'i na 1, shafi na 446. Barka ji me ya ce. Sai ya ce wa min tajribati salikina, yana daga cikin abubuwan da aka gwada. Kagan an ce an gwada, ma'ana ba manzo Allah ba ne yayi, saboda annabi ne yayi akwai batun gwadawa?
A sam.
Kaga babu gwadawa. Yace yana daga cikin abubuwan da aka gwada aka ga sun yi amfani, sun yi daidai.
A sam.
Yace allati jarrabuha, waɗanda malamai suka gwada wannan abun bayin Allah, fa'alifuha sayyatan, suka samu wannan abin daidai yana da kyau. Suka ce me? Anna man admana, duk wanda ya lizumci ya hayyi ya qayyumu, yana cewa ya hayyi ya qayyumu la ilaha illa anta, wannan addu'an ya lizumce ta, aurasahu zalika hayatal qalbi wal aqli. Wannan la ilaha ya hayyi ya qayyumu la ilaha illa anta din, in ka lizumce shi zai gadar maka da rayuwar zuciya da hasken hankali. Sai ya ce wa kana shaykhul Islami Ibnu Taymiya qaddasallahu ruhahu, ya kasance shadidan lahaji biha, yana yawan furta ya hayyi ya qayyumu la ilaha illa anta ɗin nan, yana yawan furtawa. Yace wa qala li yawman, wata rana ma Ibnu Taymiya ya ce min, li hadaini ismaini, kun ga waɗannan sunaye guda biyu, wahuma su ne alhayy alqayyumu, sunayen nan na Allah alhayy alqayyumu suna da tasirin azimun, suna da tasiri mai girma fi hayatil qalbi, wajen raya zuciya. Wa kana yushiru, Ibnu Taymiya ya kasance yana nuni ila annahumal ismul a'zam, waɗannan sunaye guda biyu alhayy alqayyum su ne ismul a'zam. Wa samituhu, Ibnu al-Qayyim ya ce na ji Ibnu Taymiya yana cewa, to ga yanda karatun take.
To.
Karatun sun tazo suna cewa Shehu Tijjani ya kawo ɗariƙa, a ina manzo Allah ya ɗariƙa? Ya zo ya sa adadin lazimi, bayan ya sa adadin lazimi ya ce a yi da safe, a yi da yamma, a yi wazifa. Annabi a ina ya ware wannan lokacin? A ina annabi ya ware ya ce istighfari 100, la ilaha illallah 100? Don haka bid'a ne, annabi bai yi ba. Ba haka suke faɗa ba? To su ji ga Ibnu Taymiya zai ba da wuridi.
Na'am.
Idan ya ba da wannan wuridin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sarki zaki, bai yi wuridin ba, bai yi wannan wuridin da Ibnu Taymiya ya bayar a wannan sigar ba, a wannan sigar. Na farko dai manzon Allah bai ware lokaci ba. Na ɗaya.
Na samo.
Na'am?
Eh, na samo shi ma wannan nashi.
A daga aljihunsa.
Oho, to. Na'am.
Annabi bai ba da adadi ba. Annabi bai ba da lokaci ba. Annabi bai ba da natija cewan in ka yi ga abin da zai same ka ba. Ka ji abu uku? Annabi bai ba da adadi ba, bai ba da lokaci ba, annabi kuma bai ba da sakamako in ka yi ga abin da zai same ka ba.
Na'am. Na'am. Da dai sabi.
Abu uku na Ibn Taymiya ina ya samu? Ga abin da Ibn Taymiya ya ce. Ibn al-Qayyim ya ce Ibn Taymiya ya ce man wazaba ala 40 marratan kulla yaumin, duk wanda ya riƙe wannan addu'an kafa 40 kullum, kafa 40 kullum, ya ce to bari ka ji, kaga ya ba da adadi ko? To bari mu ji lokaci.
Eh, 40.
Yaushe za a yi wannan, yaushe za a yi wannan wurin? Ibn Taymiya sai ya ce baina sunnatil fajr wa salatil fajr, tsakanin sallan asuba, bayan sallar asuba.
Na'am.
Kaga ya ba da lokaci ko? Ina wuridin? Sai ya ce wuridin shine ya hayya ya qayyumu la ilaha illa anta bi rahmatika astaghisu. Sai ya ce to ga lokaci ga adadi, to in kai me zai same ka? Ibnu Taymiya ya ce hasalat lahu hayatul qalbi wa lam yamut qalbuhu, zuciyarsa za ta rayu, zuciyarsa ba za ta mutu ba.
Na'am.
Na farko manzo Allah bai yi ba, Bai ba da lokaci ba sallallahu alaihi wasallam, bai yi a wannan lokaci, bai bayar a wannan lokacin ba sallallahu alaihi wasallam, bai bayar a wannan lokacin ba. Riƙe magana na da kyau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba da wannan wuridin a yi shi a kafa 40 ba a lokacin sallan asuba. Sannan kuma manzo Allah wannan hayatul qalbi wa lam yamut qalbu hudun ba daga bakin annaba aka ji ba. Kaga Ibnu Taymiyya yayi bid'a a kuma addini. Me yasa ba ku taba fitowa kun ce Ibnu Taymiyya dan bid'a ba ne? Amma yau da zaka zo ka ce Shehu Tijjani ya ce istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100 bayan sallan asuba, bayan sallan la'asar ayi. A ina annabi ya ce bayan sallan la'asar, bayan sallan asuba ayi? A kawo mana, fara kawo mana da tambayo mana Ibnu Taymiyya ina ya samu wannan wuridin shi. Ka gani? To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata su ma su fahimta, yana ɗaya daga cikin bid'o'in da suka yi, yana ɗaya daga cikin abubuwan da Ibnu Taymiyya ya yi. Al-Bazzar, ɗaya daga cikin almajiran Ibnu Taymiyya, Umar Aliyu Al-Bazzar kenan, wato ya kawo a cikin abin da ya shafi Al'alamul Aliyya fi Manaqib Ibn Taymiyyah lil Bazzar, yake cewa, ya ce wa kuntu muddata iqamati bi Dimishq mulazimahu ulazimuhu jillan nahari wa kasiran min al-layl. Yace na kasance lokacin da nake garin Dimishq, kullun zaka gani ina tare da Ibn Taymiyyah da rana da daddare, koyaushe ina tare da shi. Wa kana yudnini, Ibn Taymiyyah yakan kusanto ni jikinsa, hatta yujlisani ila janibihi, har sai ya zaunar da ni a gefensa. Wa kuntu asma'u ma yatulu, ina jin abin da Ibn Taymiyyah yake karantawa, ma yazkuru, da abin da yake ambata, hina izin, a wannan lokacin. Yace fara aituhu, wata rana he na kama Ibn Taymiyyah ya qara'ul Fatihata, yana karanta suratul Fatiha, wa yukarriruha, yana ta maimaita ta, wa yaqda'u dhalikal waqta kullahu, ya ɗauke tsawon wannan lokacin. A ani abin da nake nufi wani lokaci, min alfajr ila irtifa'i shamsi, tun daga bayan sallan alfijir har zuwa rana ta fito, fi tikrari tilawatiha, ya zauna yana ta maimaita suratul Fatiha. Abin da Ibn Taymiyyah yake kenan. To sarki yake, in za a yi tambaya tsakani da Allah, a ina wani hadisi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ware bayan sallan asuba manzon Allah ya zauna tun daga bayan sallan asuba yana karanta suratul Fatiha, yana maimaita ta har sai da rana ta fito? A ina manzon Allah ya haka? Kaga za su zo su ba da ansa. Waɗannan abubuwan ya kamata Wahabiyawa su yi tunani a kai. A su ne hakikanin 'yan bidi'a wanda suke kawo abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Ku daina zargin waɗansu, kuma gashi a cikin wato tafiyar ku haka yake. To idan mun yi wannan, ina ɗayan wayata wanda sarki, ga wani abu wanda shi ma yana da kyau su ji. Ya zo cikin littafin Ibn al-Qayyim again, wanda mu ba mu taɓa jin manzon Allah yayi ba, ba mu taɓa jin wani sahabin manzon Allah yayi ba. Muna so da Allah da Annabi su taimake mu su ba mu wannan abin, me ya ma'aunin sa abin nan. Kuma su sani duk abin da suka ce za su ba da dalili akan aikin da Ibn Taymiyyah yayi, to wannan dalilin nasu su ɗauke shi su ajiye shi akan abubuwan da muke yi na ɗariƙa da maulidi. Duk dalilin da suka bayar dan kara wannan, to shine wancan dalilin da za mu kara wancan da shi. Shine dai sun hutar da mu ma'unatul basi. To a cikin Zadul Ma'ad, littafin Ibn al-Qayyim, fi Hadi Khairul Ibad, juz'i na 4, shafi na 329, ya ce idan mutum yana zazzaɓi, barka ji wani abin mamaki, in kana zazzaɓi, sai ya ce ga magani, ya ce yaktabu ko yuktabu ala thalasi waraqatin litaf, zaka samu wasu fefa guda uku yan takarda masu laushi farare. Ga abin da zaka rubuta fefa ɗaya, ga abin da zaka rubuta na biyu, ga abin da zaka rubuta na uku, ga abin da zaka rubuta. Me zaka rubuta? Sai ka rubuta bismillahi farrat, bismillahi marrat, bismillahi qallat. Sai ka rubuta a fefa ɗaya. Sai ka ƙara ɗaukan fefa ɗaya ka rubuta bismillahi farrat, bismillahi marrat, bismillahi qallat, fefa na biyu. Sai ka ƙara ɗaukan fefa na uku, shi ma ka rubuta bismillahi farrat, bismillahi marrat, bismillahi qallat. Sai ka ɗauka. Ya ce idan kai haka, Wa ya akhuzu kulla yawmin waraka, sai ka na tsawon kwana 3 kenan, duk rana sai ka ɗauki fefa ɗaya, wa yaj'aluha fi famihi, ka sa wannan fefan a bakinka, wa yabtali'uha bima'in, sai ka haɗiye wannan fefan da ruwa, sai ka ɗauki ruwa sai ka kora da shi
Ah.
kwana ɗaya.
Sheikh Ibn Taymiyyah shi ba da wannan sirrin?
Ibn al-Qayyim ne ya kawo.
Okay.
Ibn al-Qayyim ne ya kawo, almajirin Ibn Taymiyyah, wanda ake cewa ya fi inuwar Ibn Taymiyyah bin Ibn Taymiyyah.
Okay, wato ka ce Abu Hurairah sa kenan.
Yawwa.
Na, na, na.
To haka yake. To in ka ga dama, to shine ya ce zaka yi wannan na kwana 3.
Na'am.
Bismillahi farrat, bismillahi marrat, bismillahi qallat. Saboda Allah sarki zaki, in wahabiya za su ji tsoron Allah, ya kamata su zo su zargi wani, su fara kama wannan. Sannan bari ka ji, a cikin the same littafi da ya taso a shafi na 329, sai ya kawo maganin ciwon haƙori. Maganin ciwon haƙori ba laifi ba ne idan ka je misali wani ya ciro wani itace ya baka, ko ya ciro wani ƙwaya ya baka kasha, wannan ba laifi ba ne. Amma misali a yi shi da ayar Alƙur'ani, da ayan Alƙur'ani, da kuma wani irin kaifiyar da manzon Allah bai taɓa ba da wannan kaifiyan ba, to kuma muna buƙatar ka kawo mana ina ka samo kaifiyar. Domin sarki zaki, ga abin da suka ce, idan mutum yana ciwon haƙori, ya ce kitabul liwaji iddaras, idan haƙorinka yana ciwo, ya ce yuktabu alal khaddi alladhi yalil waja'a, za a rubuta a kumatun da haƙorin da yake ciwo. Misali in nan ne, Allah ya kiyaye, haƙorin yana ciwo, ya ce sai a rubuta. Me za a rubuta? A rubuta bismillahir rahmanir rahim, qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Wannan ayar ta suratul Mulk. Yace wannan ayar ita ce za a rubuta a kumatun da yake ciwo din. To dan Allah, ina manzon Allah ya wannan abu? A ina sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi wannan abu? Sun fi ka fahimtar addini, sun fi ka sanin yadda za a yi aikata alkur'ani a sarrafa shi don neman magani, amma da wannan kaifiya a ina suka yi? Ya kamata wahabiya suka ji. Akwai bidiyar da Ibnu Taymiya ya kawo, ce in kana haɓo akwai ayar da zaka rubuta, ayar nan ta cikin surat Hud. Yace zaka rubuta ta, wakila ya ardu bula ima ake ya sama bula wa ghidal ma wa qudiya lam. Wannan ayar ita ce zaka rubuta a goshinka in kana haɓo, hancinka na zubar da jini. Ibn Taymiya ya ce ka ɗauki ayan ka rubuta a goshinka, in ji Ibn Taymiya. To wannan shi ma ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi? A ina aka samo shi? Duka waɗannan abubuwan suna nan. To bari ka ji, da aka taso Ibn Taymiya ya faɗa a cikin Madarijus Saliki na Ibn al-Qayyim ya kawo, ya ce idan zuciya ya ba da maganin girman kai da maganin riya, maganin girman kai da maganin riya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu magungunan su, amma irin wannan kaifiyar na Ibn Taymiyyah ba mu taɓa jin sa daga bakin manzo Allah ba. A juz'i na farko shafi na 78, su duba za su gani. Ibn Taymiyyah yake cewa, Ibn al-Qayyim ya ce, wa kasiran ma kuntu asma'u shaykhal islami Ibna Taymiyata qaddasallahu ruwahu. So da yawa nakan ji shehin musuluncin su Ibn Taymiyyah ya ce ga abin da yake cewa, ya ce iyyaka na abudu tadfa'ur riya, iyyaka na abudu tana maganin riya, wa iyyaka nasta'inu tadfa'ul kibriya, iyyaka nasta'inu kuma tana kore girman kai. A kawo mana hadisi, a ina manzo Allah ya faɗa? A ina manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa? To abin da zai ƙara baka mamaki, da suka tashi Ibn al-Qayyim ya ƙara kawo a Madarijus Saliki na juz'i na 2 shafi na 471 yanda kaifiyar da suke yin amfani da ayoyin Alƙur'ani. Manzo Allah bai yi ba. Ibn Taymiyyah ya ga aljanu, da ya ga aljanu, aljanu suka zo mai, sai suka yi faɗa da aljanu. Ibn Taymiyyah, aljanu ne suka zo mai, yana faɗa da aljanu. Kai ka ji wata magana, aljanu sun zo wa Ibn Taymiyyah suna faɗa da aljanu. Lokacin yana cikin wani zazzaɓi, ga aljanu kuma sun zo sun mamaye shi. Sai ya ce a je a nemo ayoyin da kalman as-sakina ta zo.
Ayoyin da kalmar nutsuwa, as-sakina, as-sakina, alqur'ani ta zuwa guri shida. Yace a haɗo masa, a zo a karanta masa. Yace almajiransa da iyalansa da yan uwansa su kewaye shi su yi ta karanta mai ayatu sakina ɗin nan, har sai da ya zama na ya yaƙi wannan aljanun da wannan abin ya ci galaba akan rashin lafiyar da yake. To manzo Allah ina yi? Misali da ya kawo yake cewa, ya ce wannan mukamin ma da zaka je ka nema, ya ce irin waɗannan mukamin ya kawo shi, ya ce wa min manazili iyyaka na'budu manzilatus sakina. Shi Ibn al-Qayyim ya ce akwai manzila mukami na samun nutsuwa da samun hutu. Sai ya ce wannan mukamin min manazilil mawahibi, yana daga cikin mukamai da Allah ne yake iya ba da kyautansu, la min manazilil makasibi, ba mukamai ne wanda mutum yake iya zuwa ya nemo ba, Allah ne yake ba da kyauta. Ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci as-sakina cikin littafinsa a guri shida. Na farko faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulki ay ya'tiyakum at-tabutu fi sakinatin min rabbikum.
Na'am.
Guri na biyu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara faɗa, summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minina. Guri na uku Allah ya ce iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Guri na huɗu, huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma imanihim walillahi junudus samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. Guri na biyar, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Guri na shida, iz ja'ala alladhina kafaru, yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, fi qulubihim lahamiyata hamiyatal jahiliya fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minina.
Zakin faida.
Wannan guri shidan su ne ayoyin sakina alqur'ani. Sai ya ce to wasami'tu fi waqi'atin azima, ya ce wasami'tuhu, na ji Ibnu Taymiyya da kunne na, ya ƙulu yana cewa fi waqi'atin azimatin jarat lahu fi mardihi, na wani babban musiba da ta faru da shi yana cikin rashin lafiya, ta'jizul uquli an hamliha, wanda hankalin mutane masu sauraro ba zai iya gane haƙiƙanin wannan abin da muke faɗa ba. Min maharabati arwahin shaidaniya, yanda Ibnu Taymiyya yake ta yaƙi, yake ta kokuwa da faɗa da wasu shaiɗanun aljanu. Zaharat lahu izzaka, wannan aljanun sun bayyana wa Ibnu Taymiyya ƙarara yana faɗa da su a wannan lokacin, fi hali da afil quwwa, lokacin da ya zamanto bai da ƙarfi. Falan mashtadda alayya al'amru, Ibnu Taymiyya ya ce lokacin da al'amarin ya mun tsanani, ga rashin lafiya, ga faɗa da aljanu muna ta kokuwa da su. Qultu li aqaribi, ya ce sai na ce wa makusantana wa man hauli, da waɗanda suke kewaye da ni, iqra'u ayati sakina, ku zo ku karanta min ayati sakina, ayoyi shida da muka jawo. Qala, sai ya ce summa uquli anni zalikal halu wajalastu wa ma biya qalaba. Yace daga aka karanta min su kawai na ji wannan halin ya rabu da ni, sannan kuma na ji babu wannan cutar tare da ni. Wannan Ibnu Taymiyya ne kawai, ina manzo Allah ya faɗa. Kuma kar ka mance kwanaki fa suka taso.
Na'am.
Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗa ya ce an samu aljanu sun zo sun karɓi ɗariƙa a hannunmu.
Aljanu
To yau ga Ibnu Taymiyya ana cewa yana cewa yana faɗa da aljanu. Sun bayyana masa yana faɗa da su. Ba bawabiyan da ya taɓawa kan mimbari ya ce a a a a a a ashe Ibnu Taymiyya Zubairu ne haka ya zuba irin wannan ƙarya. Ba wanda ya taɓa faɗa. Ba wanda ya taɓa cewa Ibnu Taymiyya ya zuba ƙarya. Sai yanzu kawai za ku zo ku ce wai Sheikh Dahiru Bauchi ya ce yana kaza da aljanu, yana kaza. Me yasa ba ku fara ƙaryata Ibnu Taymiyya ba? Ta kai wa Ibnu Taymiyya, sarki zaki, a cikin littattafansa cewa fa yake yi, cewa yake Ibnu Taymiyya ya ce aljani yakan iya zuwa ya ce shi ne Ibnu Taymiyya. Aka gaya wa Ibnu Taymiyya, aka ce mun ga ka ranan kaza ka zo masallaci kayi kaza kayi kaza. Ibnu Taymiyya ya ce a ba ni ba ne, wani aljani ne, abokina ne, masoyina ne, na san shi, shine ya zo wajen ku da sufa na yayi muku kaza. Ta kai wa Ibnu Taymiyya ya ce ba ma aljanin wanda yake yin abin kirki ba, a shedanin aljanu sukan iya rikidewa su zama Ibnu Taymiyya. Shedanin aljanu sukan iya rikidewa su zama Ibnu Taymiyya.
Ibn Taymiyyah.
Ya ce su zo, eh mutane suna, ya ce in ma sun rikide sun zamo Ibnu Taymiyya, ya ce sai a ganni gani nan a cikin iska ina tafiya ina yawo a sama fu, ya ce amma ba ni ba ne, shedanin aljanu ne. Ibnu Taymiyya ne ya faɗi wannan. Da irin waɗannan abubuwan kuna da shi a gidanku jingim, ba wanda ya taɓa fitowa ya ce muku a kaza da sauransu, amma ku kuna nan kuna ta maganganu da sauransu. Ibn al-Qayyim ya kawo wani sirri da ya bayar a kan suratul Fatiha.
A cikin Madarijus Salikin na shafi na 80, in ka ɗan yi gaba daga wancan kisar da muka karanta, shafi na 80, yake faɗa, yake cewa ya kasance idan ya je Maka, lokacin yana Maka, yayi wani rashin lafiya, ya ce yana ɗaya daga cikin abin da yake yi, sai ya ɗauki Suratul Fatiha, sai ya karanta ta a cikin, sai ya nemo ƙwarya.
Na'am.
In ya nemo ƙwarya, sai ya je kamfato ruwan Zamzam. In ya kamfato ruwan Zamzam, sai ya zo ya ta karanta Suratul Fatiha a ciki, ya ta karantawa, ya ta karantawa. Ya nemo ƙwarya, ya nemo ruwan Zamzam, ya zo ya ta karanta Suratul Fatiha, in ya sha sai ya warke. To kaga ba damuwan ba karanta Suratul Fatiha. Suratul Fatiha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ruƙuya ne, saboda wani sahabbansa da suka yi wa wani mutum ruƙuya, kunama ta harbe shi, sahabbai suka yi mai addu'a da Suratul Fatiha ya warke. Amma kaga su ga kaifiyan da suka yi, manzo Allah kuma ya ce wa ma adraka annaha ruqya, me ya sanar da kai cewa Suratul Fatiha ruqya ce? Mun san wannan, amma kaifiyan da ya amfani da ita, a samo ƙwarya, a ɗebo ruwan Zamzam, a yi ta tofawa a ciki a sha, ina annabi yayi? Kaga waɗannan abubuwan duka suna nan. Da aka izala da Allah da annabi, ku hutar da kanku, ku fara binciken gidanku. Zan ba misali da zan rufe da shi kafin mu a ɗauki waya, Sarki Zaki. Shine abin da ya shafi wannan, abin da ya shafi Ibn Abdul Wahab.
Masha Allah.
La ilaha illallah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana, ya ce mana qulu la ilaha illallah tuflihu, ku ce la ilaha illallah za ku rabauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara faɗa hadisi, ya ce man qala la ilaha illallah mukhlisan dakhala aljannata, ko au kama qala mimma hadha ma'anahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ce la ilaha illallah yana mai ikhlasi kuma ya mutu akan haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai shiga aljanna. Duka manzo Allah ya gaya mana, annabi ya ce ku ce la ilaha illallah. Amma Ibn Abdul Wahab da ya tashi sai yi wa la ilaha illallah can guda bakwai. Sai ya ce ko ka ce la ilaha illallah ba za ta yi maka amfani ba sai ka yi imani da wannan sharuɗa bakwai ɗin da ya zuba mata wannan can ɗin. Wannan sharuɗan da Ibn Abdul Wahab ya zuba wa la ilaha illallah, a ina manzo Allah ya ce la ilaha illallah tana da sharuɗa bakwai? Muna tambayan wahabiyawan duniya, a ina manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya ce la ilaha illallah tana da sharuɗa bakwai? Ibn Taymiyya da ya kasa tauhidi gida uku, ya ce akwai tauhidul uluhiyya, rububiyya, asma'u was sifat. A ina Ibn Taymiyya ya ji manzon Allah ya ce kafirai sun yi imani ne da rububiyya ba su yi imani da uluhiyya ba? Ya kasa shi gida uku, kasawa na farko din. Ka san mahaukata ne, idan sun tashi sai kaga sun je sun ɗauko maganan Shehu Ibrahim da yake cikin wannan littafin Jawahirur Rasail, wanda Shehu ya kawo, ya ce tauhidi gida uku ne: akwai tauhidin mu'mini, akwai tauhidin khasa, akwai tauhidin kaza. Shehu ya kasa tauhidi gida uku. Amma Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce ga tauhidin kafirai, ga tauhidin muminai, ga tauhidin kaza, sannan kuma ya ce wanda bai yi imani da wannan ba dan mutane. Shi Ibnu Taymiyya raba yi. Kuma ala ayyi halin ma, aje Sarki Zaki, aje Sarki Zaki, sai kai dan izala kana zargi na, kana kira na da dan bid'a, sai ka ga na zo na yi wani abu, suna na wajen ka ai ce min kake yi dan bid'a.
Na'am.
To kai da ba dan bid'an ba, kai me ya kai ka kasa?
To.
Shine tambayan, me ya kai ka kasa?
Na'am.
A nan iskalin yake, da kace min dan bid'a, kai sai in same ka baka kasa ba, kai ma aka yi ram da kai an kwale ka kuma ka kasa. Kuma wannan tauhidin da Ibnu Taymiyya ya kasa shine babban dalili, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine babban dalili na zubar da jinin muminai.
Jama'a ku yi haƙuri, a NEPA Najeriya yayi halinsa, ku yi haƙuri, malam zai ga.
Wallahi nefan Najeriya sun yi halin su. A yi haƙuri, amma yanzu zai dawo insha Allah.
Na'am. Eh, masha Allah.
Da yake yau bana gida, ina wani waje da, amma da yanzu insha Allah wutan zai dawo da yardan Allah. Insha Allah nan da kamar minti kaɗan.
Eh, masha Allah.
To kaga Sarki Zaki, shine tambayar da muke musu da suke wannan maganganun. A ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan abubuwan? Kuma tauhidin nan na Ibn Taymiyyah, wallahi tallahi shine ummul aba'isi na terrorism yanzu da kake gani. Dan haka zaka je ka ga da wannan sharuɗan la ilaha illallah din da ɗan Abdul Wahhab ya sa wa la ilaha illallah guda bakwai, da kasa tauhidin nan na Ibn Taymiyyah, su ne dalilin ta'addanci. Dan in an ji an nuno maka, na kwanaki na gaya maka bidiyoyi suna nan, za mu zo mu sa su na su 'yan ta'addan duniya, yanda za ka ga 'yan ISIS da sauransu, In sun tashi a wajen yaransu da sauransu, abin da suke faɗa gashi a abin nan a Syria da Iraki da irin su Yemen da sauran gurare, idan suna kama yara za su yi musu training, abin da suke fara koya musu shine wannan tauhidin na Ibn Taymiyyah da kuma wannan sharuɗan la ilaha illallah guda bakwai na ɗan Abdul Wahhabi. Da su suke fara daka zuciyan yaransu kafin su ba su bindigu da bama-bamai. Zai sa muke ta faɗa a ƙasashenmu na Afirka, ana nan wai ana yaƙin terrorism, ana yaƙin kaza. Terrorism ideology ne, ba wasu mutane ba ne za ku ce in kun ƙarar da su shikenan sun ƙare sun shige. A ideology ne. Ideology gwamnati ya kamata ta fara yaƙa. In ta yaƙi wannan ideology, sai yi wannan.
Na'am.
So don haka muna ba da shawara mutane su gane wannan abubuwan da kasa lalalla da kasa tauhidi da kai da mi, duk shine musibar wanda Ibn Taymiyyah ya jawo mutane, aka koya wa mutane ta'addanci, aka koya musu ɗana bama bamai da sauransu. Kuma wannan tauhidin yana nan yanzu suna yawo da shi a masallatansu suna koya wa mutane. Sai yasa zaka ga ba a samun kowane ɗan ta'adda sai a cikin su, ba a samun mai ɗana bama bamai sai a cikin su, ba a samun mai harba mutane sai a cikin su. Sai yasa to da haka kuma saboda me? Sun yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, bai ce ayi ba. Da haka Allah ya datar da mu, Allah ya gane mu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ina ga sarki za a iya
To, alhamdulillah jama'a, kun san kwanan nan ba mu dogon karatu.
ɗaukar.
Karatu ɗan kaɗan, malluma su sha buɗe layi kaɗan kuma insha Allah. Yasa za mu buɗe layi mu ɗauki kira kamar wurin biyu uku zuwa dai huɗu insha Allah. Layin da za mu ɗauki nan, kada kake da tambaya shi ka bugo. Amma fa jama'a, ka ku ga cewa wasu sun zo sun yi tambaya zan sauke kan layi. In dai topic ɗinka bai tsaya kan karatunmu ba, gaskiya za mu sauke ka, ba za mu waste time ɗinmu ba. Eh, she mai baro ta, Allah taimake ka, na ganka. Ah, ku yi haƙuri na okay, bari in gyara, na gana kira mun samu, bari in gyara. Okay, to yanzu shikenan, yanzu za ya. Alright. Don Allah kai da zaka buga, zaka kira, ka yi ƙoƙari topic ɗaya maganan ka ya tsaya kan topic. In maganan ka ya sauka kan topic ba za mu baka dama ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Sarki zaki, barka da wuni.
Barka ka dai kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Abdullahi Hayya daga nan Kano, masoyin sarki zaki, almajirin Sha'ar Fatai Sani Tijjani.
Malam Abdullahi, to kana tare da Shak Alfata akan wannan layi.
Malam Fatai, muna fata alkhairi, muna godiya da wannan karatu da yake mana.
Masha Allah, yana jin kai yana amsa.
Ƙara lafiya da kwana mai albarka saboda daraja.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka alkhairi, mun gode sosai, mun gode,
Wala ya ahlan.
mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola akan TikTok.
Assalamu
Assalamu alaikum kola akan TikTok.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Barka da aiki.
Barka ka dai, ya sunan ka kan TikTok, daga ina ke?
Sunana Idris.
Okay, to Malam Idris.
Sunana Idris.
To bismillah Malam Idris, kana tare da Sheikh Abdul Fatah kan wannan layi.
Yawa ina yi wa Malam Fatima alkhairi, sannan kuma Allah ya ƙarfafa gwiwansa.
Amin.
Amin.
Ubangiji Allah ya ce albarkacin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ma Ubangiji Allah ya kiyaye ka, ya baka nasara a cikin rayuwanka.
Amin, amin, amin. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola kan WhatsApp.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zakin ma'aiki.
Kola Mike, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Ahmad Usman daga Sokoto.
To Malam Ahmad, kana tare da Maulana Shafi Fata kan wannan layi.
Masha Allah zaki.
Malam Ahmad, dala inda kake bayan ka wasu na dan maganganu na shigowa ciki, da ka dan ja baya.
Na'am.
Eh, inda kai kusa da kai wasu na kuwa.
A rage min murya da Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sarki zaki, ina gaida zakin Faiba.
Masha Allah, yana jin kai na amsa.
Ina gaida Sak Abdul Fatih Sani Attijani, ina masa barka da dare.
Yana jin kai na amsa.
Ubangiji Allah ya kare mana sai a babu abin da za mu ce, muna wa sai fatan alheri.
Mun gode.
Masha Allah, masha Allah.
Muna gaida sai, muna gaida sai, muna baran addu'a kuma.
To mun gode, mun gode.
Mu ma muna baran naku, muna baran naku sosai.
Amin.
Amin, amin, amin. Mun gode.
Allah ya ba mu kasa mu zaman lafiya, mun gode ƙwarai.
Mun gode, mun gode, mun gode.
Barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Kola kan TikTok. Kola mai kira kan TikTok. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bari in ajiye ka. In ba wa wani dama. Okay. Yep. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, kola, ya sunanka, daga ina ke kira?
Sunana Muhammad.
Muhammad daga ina?
Daga Dubai, dan Ghana da manna Dubai.
To, Muhammad dan Ghana daga Dubai, kana tare da Shafi Fata ka wannan layi.
To Allah ina son tambaya, Allah ya saka mai da alkhairi. Akwai wani abu da ke ci mini tuwo da kwarya ko ya ke ce gaskiya ni kuma Tijjaniya ne.
Me abin na ci maka tuwo da kwarya to?
Eh, yanda sometimes a draw photon Shehu Ibrahim da Chief Imam.
Eh, wannan ya sauka kan topic mu, ba shi kan topic mu, don Allah. Ya hankuri.
A tambaya da nake son yin samu jawabi.
Eh to, bari mu kare shai ya baka ya na sa abin da nake son ka tambaya. Na highlight shehu ko da ma wani minti 2 3 ya dan highlight kai, amma kan mu sauka kan topic, ya hankuri.
Okay.
Ya hankuri. Eh, na highlight shehu muka kare, maybe yana dan bayani kaɗan yayi a kai.
Okay.
Ka gane, mun gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, kola kan TikTok, eh, kan WhatsApp.
Assalamu alaikum ya sarki zaki.
Wa alaikum salam kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Muhammadu Shehu daga Libya.
To masha Allah, Malam Muhammad, kana tare da Shafi Fata Sana Tijana ka wannan layi. Eh?
Fata alheri. Ina gaida shehi.
Yana ji yana amsa.
Kuma ina masa fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya kare shi da dukkanin sharri.
Masha Allah.
Allah. Saboda Annabi sallallahu alaihi.
Kuma muna baran addu'a.
To masha Allah.
Muna baranta ku sosai.
A kyau, masha Allah.
To.
Allah Ubangiji ya kare, Allah Ubangiji ya ɗaukaka, Allah Ubangiji ya ƙara haka.
Amin, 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 amin. Mun gode, to Allah saka da alkhairi, mun gode, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola kan TikTok. Okay, ya sauka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki, barka da dare.
Barka kare kola, sunan ka, daga ina ke kira?
Eh, sunana Abdulkadir Damanda daga nan jihar Gombe a Najeriya.
To masha Allah, dan da manda. Kana tare da Shafi fita sana Tijana ka wannan layi.
Yau yana yi wa shehi fatan alkhairi, sannan ina mai addu'ar Allah ya raba shi da makiya da dukkanin wani tugu da ake kulla masa, Allah ya kare shi, tsare shi.
Amin ya rabbi. Amin.
Yau ina magana da nake da ita, roƙo ne nake so zan yi wa shehi akan wannan kafa ta kan mai albarka.
Na.
Muna roƙon shehi da Allah da ya taimaka ya sa mana littafin Uqudud Durriya, ko da dai a mako ne sau ɗaya, da Allah da Annabi ya rinka dan karantar da mu, muna so mu ji wani abu daga cikin wannan littafi. Muna yi wa shehi wannan roƙo.
Masha Allah, in ya zo daga baya ya ba da amsan wannan saboda ba shi kan topic, amma tun da roƙo ne na san ya ji ya yi magana akan hakan, Allah ya yarda.
Ba damuwa, masa cewa kanin Barhama da Manda ya gaishe shi daga Gombe duka. Na gode.
Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya saka.
Masha Allah. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, kola kan TikTok.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sarki zaki.
Za mu ɗauki kira biyu jama'a, biyu bayan wannan biyu. Ya sunan ka, daga ina ke kira?
Abdullahi ne daga Libya.
To Malam Abdullah daga Libya, kana tare da Shafi fita ya sanar Tijana ka wannan layi.
Ina maka fatan alkhairi, ka ce ma ina gaida shehi na, masoyi na, abu alfahari na.
Masha Allah.
Masha Allah, ahlan sayyidi, barka, barka, barka.
Ina son saboda Allah da Annabi.
Allah ya saka, shi ma yana son ka saboda Allah da Annabi.
Habbaka Allah, habbaka Allah.
Masha Allah.
To mun gode, mun gode. Assalamu, sauran kira biyu kaman kada muka alkawari jama'a. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, sunanka da inda ke kira, kola?
Na'am, sunana Abubakar Ahmad Dangata Inyas.
To, Malam Dangata, kana tare da Shafi Fatai Sana Tijani ka wannan layi.
Ina kira daga Zamfara ɗan Sadau. Na'am, ina yi wa shehi ziyara, ina gaida shi sosai sosai.
Sanusiya, thank you very much, na gode. Shehi yana jin ka.
Na'am, na'am, mun ji daɗin karatu sosai da sosai.
To, mun gode.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Allah Amin, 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 tare da kai. Kai ma Allah saka maka da alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Allah ya ƙara tsayewa rayuwa mai albarka.
Mun gode, mun gode. Sanusiya, Allah ya saka.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola, ya sunan ka daga nake kira kan TikTok?
Sanusi Hassan daga Libya.
To, Malam Sanusi Hassan, kana tare da Sheikh Abdul Sana Tijani ka wannan layi. Sanusi, thank you.
Sarki zaki ne maka fata alkhairi.
Ina amsawa, Allah ya saka maka da alkhairi.
Sarki zaki, a bari in gana da Maulana, ni ina son in yi magana baki da baki wuri shi. Ina son in yi magana da shi, sarki zaki.
To, ba, to bismillah.
Maulana, barka da yau.
Barka dai, barka, ina gajiya.
Alhamdulillah, an gode ma Allah. Maulana, wallahi na rade ina bibiyar ka Maulana, sai yau na samu ni hada baki da baki da kai. Alhamdulillah, na gode.
Allahu akbar.
To Allah ya dafa a habbakallah.
Hankalinka ya kwanta ko?
Maulana, godiya muke yi. Muna jin daɗi Maulana.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka.
Saka maka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Shayi akwai wani bawan Allah kan TikTok.
Maulana, godiya muke yi, insha Allah Maulana, muna tsaye bayan da ku insha Allah.
Masha Allah, akwai wani bawan Allah kan TikTok. Wallahi shayi ina ganin kokarinsa sosai, mai suna Suleiman Gambo ko?
Na'am.
Suleiman Shayi.
Eh,
Wallahi ina ganin kokarinsa, shayi a sa shi cikin addu'a, wallahi ina ganin
mutumin kirki ne, mutumin kirki ne ƙwarai da gaske, na san shi.
A sa ka san shi ko?
A sosai, ai an jima ma ina ga a pejin sa a TikTok, in dai zuwa an jima kaɗan zan ɗan yi bayani a pejin sa a TikTok insha Allah.
A'a, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ba a sa cikin addu'a, ina ganin kokarinsa sosai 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 wallahi.
Eh, mutumin kirki ne wallahi, kirki ƙwarai.
Wallahi ina ganin, masha Allah. To a shayi akwai bawan Allah da na kase yayi wani magana ne kan wani kadiya wai nasiha dai, saboda akwai wani kadiyan da ya faru a Ghana. Allah ya sa mai shin da kansa da yi wannan abu da kansa ya fito ya roki gafara, nuna ba haka ba ne. She a yi drawing she kamar shehannai, kamar Shehu Ibrahim ko Chief Imam ko Shehu Badudu, she ga mutum ya ja zauna gaban su yayi kamar yana roƙon su. To she kuma nasiha kuma ya zo kan masu zagin shehannan. Na san dai na tabbatar ba wani shehun da ya ce ku je ku draw hoto na ko ku zo ku sa kuna roƙa na. To wanda ya yi haka da wannan zance ya faɗa kansa aka zazzage shi, ya fito ya ce ai wannan bai dama ba zage shi ma da bai san cewa ma kuskure ba ne. Bai san cewa ma kuskure ba ne, ya zo ya ba da haƙuri cewa lalle yanzu ya tabbatar wannan abu kuskure ne. Kuma roƙonsa bai taba roƙa cewa Shehu ka bani ba ko Shehu ka mini ba. A shi yana ya je wai soyayya ne kawai zai zauna gaban su yake haka ya shafa. Shi yasa shi bai san ma cewa ma kuskure ba ne. To ina gani wannan kadiya ne wannan bawan Allah ya zo ya yi, na ce masa ya ajiye saboda ba shi kan topic.
Lallai sarki zaki, ina da taliki akan wannan maganar. Na ji daɗi da ka kawo min ita saboda na ga bidiyon duka biyu.
Masha
Kuma na ga bidiyon shi da ya je ya durƙusa a gaban hoton Shehu Ibrahim, sannan kuma na ga bidiyon da ya zo daga baya ya ba da haƙuri.
Very good. Mm, mm.
Alhamdulillah. Na farko dai abin da zan fara yi, shi wannan bawan Allah ina masa jinjina ƙwarai da gaske. Saboda ka san mutum ya yi laifi kuma ya yi laifi ya gane ya yi laifi ya janye. Wannan ba ƙaramin baiwa ba ne, ba ƙaramin ni'ima ba ne, sai wanda Allah ya yarda da shi tukunna yake yin wannan abu. Saboda akwai waɗanda suna cikin ɓata ɗin, suna cikin ɓata ɗin, sun ɓatan ma ba su san sun ɓata ba. In ma sun ga gaskiyan ma ba za su iya bi ba. Sasirifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushdi la yattakhizuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhizuhu sabila. Haka Allah ya faɗa cikin Alqur'ani. To shi babban dace da ya ga yayi kuskure kuma ya gane kuskuren ya janye. To wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kusan laifinsa gaba ɗaya ya zabge shi da yadda da yayi kuskure.
Allahu Akbar. Mhm.
Allah ya saka masa da alkhairi. Abu na biyu sarki zaki shine ya gane in zai fito masu wannan laifi da sauransu in sun fito za su janye irin wannan, kasu fito su ce yanda na ga tuban da yake cewa mutane su yafe mun.
Amin.
Wannan bai da alaka da mutane, bai da alaka da mutane, ba su kai wa laifi ba, Allah kai wa laifi.
Kai abin da ake so ka faɗa kawai, wannan abin da na yi kuskure ne, mutane kar ku yi koyi da shi. Da haka ina neman Allah ya yafe min, tabaraka wa ta'ala. Yawa, Allah ya yafe min. Mutane ba su kaiwa ba, ba ruwansu, sawa'un yan ɗariƙan su baka zalunce su ba, su wanda suke kishin yan ɗariƙa ba zalunce su ba, mutum kansa ya zalunta. To amma alhamdulillah ya fito ya janye. Amma wai irin wannan ba fata ake mutum ya ƙara yin laifi nan gaba ba, amma ko dan gaba ba a fitowa a ce mutane su yafe min su kaza. Dama zai zama kama abin da kake kana yi dan mutane, kai kuma Allah ka yi wa, kuma Allah ka ce yafe maka.
Mutane.
In ya yafe maka, duk duniya su kalle ka dan iska, a wajen Allah daidai kake.
Mm. Na'am.
Ba ruwanka da mutane.
Mm.
Sannan kuma abu na uku da nake son zan yi magana a nan shine, ina jawo hankali tare da nasiha zuwa ga mafi wato mafi yawan irin waɗannan mutanen, misali masu zuwa ka ga mutum ya je ya sa hoton Shehu Ibrahim, misali yayin da ake cewa, dan ni Sarki Zaki bana itikadin cewa dan na ga hoton mutum, ga hoton Shehu Ibrahim, ga hoton Shehu Ibrahim, mutum ya tsaya a gaban hoton yayi haka, bana itikadi, ban taɓa ji a raina cewa wai yana roƙon Shehu Ibrahim ba ne.
Na'am.
Ban taɓa ji a raina ba.
Mm.
Kawai abin da nake rayawa a raina, Allah ina roƙonka saboda albarkan Shehu Ibrahim kamun. Wannan kuma daidai ne, wannan daidai ne. Su salafawa ne ba su yadda ba, oh, kawai ka roƙi wannan kai ta shafa ba salafi. Allah saboda albarkan Shehu Ibrahim kamun, saboda albarkan Shehu Tijjani kamun. Waye zai min, Shehu Ibrahim ko Allah? Allah. Waye zai min, Shehu Tijjani ko Allah? Allah ne zai min. Dan na ce Allah saboda albarkan Shehu Ibrahim, kai ne a fahimtan ka wane ba a cewa dan albarka, da haka kuke cewa ma ba a cewa dan annabi. To ka ce albarkan manzo Allah ma baka so, baka san Allah ya maka dan annabi. In ka zo ka ce baka san Allah ya maka dan Shehu Ibrahim, sai in gane, sai in gane wannan ba matsala bace. Shugaban halitta ma ka nuna baka bukatan sa, ka raina shi, ballantana Shehu Ibrahim, ballantana Shehu Tijjani. So amma abin da muke faɗa shine, mutane akwai abubuwa da yawa waɗanda suke faruwa wanda muna nasiha wa mutanenmu da su ji tsoron Allah, waɗanda ake ce musu wai 'yan haƙiƙa suna waɗansu abubuwa da sun saɓa wa koyarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun saɓa wa koyarwan Alƙur'ani, sun saɓa wa koyarwan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To natija aikin su shi yake jawowa waɗannan wawayen suke fitowa suke magana akan su Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani, ta yanda inda za su bar wannan wautan da suke yi na saɓan Allah da kaucewa hanya, zai zama na maƙiyan Shehu Ibrahim da maƙiyan Shehu Tijjani ba su da abin da za su faɗa sai alkhairi akan Shehu Tijjani akan Shehu Ibrahim. Kuma inda gaske kana son Shehu Ibrahim, da gaske kana son Shehu Tijjani, me yasa za ka yi abin da za a zo a zagi Shehu Ibrahim din? Ba son sa kake yi da gaske ba. Ko me yasa za ka yi abin da za a zo a zagi Shehu Tijjani? Ba son sa kake yi da gaske ba. Amma mu wanda muka tashi muka ga almajiran Shehu Ibrahim da suka rayu da shi, Maulana Shehu Muhammad Al-Amin Amirul Auliya radiyallahu anhu yana faɗa akan wani baituka da yake yi akan waɗannan masu zuwa suna kafarta mutane suna kaza, ya ce ajaban bihim qad kaffaruna firyatan za'amu bi anna na'budu al-ashyakha. Yace abin mamaki da waɗannan mutanen sun kafirta mu da gangan, suna cewa wai muna bautan wanda yake cikin ƙasa. Ya wailana in kana na'budu man bala fi batni ardin la yujibu munadi. Yace tur da mu da za mu bautawa wanda ya daɗe a cikin ƙasa, in ka kira shi ba zai ansa maka ba. Sai ya ce me? Al-abdu Abdul la yushabihu rabbahu war rabbu rabbun jalla an tamsili. Bawa bawa ne, baya kama da Allah. Yace Allah Allah ne, ya fi ƙarfin akwatanta shi da halittansa tabaraka wa ta'ala. To muna nasiha, mu ba irin su ba ne. Misali, mun ga kayi sabo, ya zama na tsakaninmu da wanda yake sabo, kafiri, mushriki, arne, dan wuta. A'a, al'umuru bil khawatim. Manzo Allah ya gaya mana a hadisi sallallahu alaihi wasallam, ya ce zaka iya samun mutum yana aikin alkhairi, yana aiki irin na yan aljanna, har sai ya zama na tsakaninsa da aljanna bai wuce zara'i ɗaya ba zai shiga aljanna. Kawai littafi sai ya juya, sai ya aiki irin na yan wuta, sai ya shiga wuta. Manzo Allah ya ce kuma zaka ga wanda yake aiki irin na yan wuta, sai ya zama na tsakaninsa da wutar jahannama bai wuce zara'i ɗaya ba, sai littafi ya juya, sai ya aiki irin na 'yan aljanna, sai ya shiga aljanna. Da me ake lissafa ƙarshe? Da al'umuru bil khawatim. Mun ga waɗanda ƙarshen rayuwarsu sun rayu ne akan barna, sun rayu ne akan barna, amma ƙarshen su ta yi kyau, ba ruwan Allah. Mun ga waɗanda sunansu da da'awan ibada da kaza, ƙarshen su ba ta yi kyau ba, sun mutu, sun shiga wuta. To don haka mu muna yi wa bayan Allah zato ta yanda abin da muke so shine kowane mutum ka ƙi ɓarnansa, ka yaƙi ɓarnansa, amma shi kar ka ƙi shi, saboda zai iya yiwuwa ya canza a ƙarshe. Da haka waɗannan masu ɓarnan Wanda suke jawo Shehu Ibrahim zagi da sunan hakika, suke jawo wa Shehu Tijjani zagi da sunan Aisha, kayi abin da ya saba wa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba wa koyarwar Shehu Tijjani, ya saba wa koyarwar Shehu Ibrahim. Ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, ku janye. Ba a wasa da lamarin Allah. Shehu Ibrahim ya faɗa ya ce ayan nasu khallul hazla, ya ku mutane ku bar wasa, waqfu Muhammadan, ku ba annabi kawai. Wa illa tarawni dahara jadda bara'i, in ba haka ba za ku ga ba ruwa na da ku, duk wanda baya tare da annabi ba na tare da shi. Yace wa ashkuru rabbi alhamal abda rushdahu fa asgharu atba'i bari'un min ash-shirki. Ina gode wa Allah da Allah ya kinsa mun shari'a a mazaunina na bawansa. Shehu Ibrahim sai ya ba da sima na almajiransa, ya ce duk yanda kaga almajirai na fa asgharu atba'i bari'un min ash-shirki, dan ƙaramin almajirai na, almajiri na babu shi babu shirka, ba shi babu shirka. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Su ji tsoron Allah, suna ba wa makiyan Shehu Ibrahim dama, suna ba wa makiyan Shehu Tijjani dama, suna zagin Shehu Ibrahim, suna zagin Shehu Tijjani. To idan an yi an zagi Shehu Ibrahim, an zagi Shehu Tijjani, wa ya jawo? Kai ka jawo da mummunan aikinka. Ta yadda ka saba wa Allah, ka saba wa manzon Allah, ka saba wa manhajin Shehu Tijjani, ka saba wa manhajin Shehu Ibrahim. Tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu wal mudasatu falala. Ka riƙe gezzan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi annabi, inji Shehu Ibrahim. Duk wani abu da annabi bai yi ba ka ajiye. Ayan nasu ya sannan kuma ya ƙara faɗa, idan sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Duk yanda annabi ne nan nake. Da haka zaka ga wannan mu ba muna da awan tsarkake kai ba, amma zaka samu wani mai da'awan sunna mai yawan kaza, mu ne zaka same mu da sifar da annabi baya rabuwa da ita koyaushe. An tambayi na Aisha radiyallahu anha tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaya halinsa yake, yaya kasance?
Sallallahu alaihi.
Tace kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullah fi jami'i ahyani. Annabi zakiru ne a duk halin da yake ciki, sayyidu zakirina ne, kullun zikiri manzon Allah yake. To in kace zakiru a cikin dai izala, ka kalli dai izala kace mai zakiru, kila ya naushi bakin ka, saboda ya san ba sifarsa bace, ba aikin sa ba ne, zai fasa ma baki. Amma ka zo kace min zakiru, zan ce na'am, ko ma ɗana ma ne, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aka ce mun faɗa a yanka mu, ba za mu daina ba. Haka sifar annabi, tunana Aisha tace haka annabi yake. Manzo Allah ya ce mafi kyan bawa la yazalu lisanu ratban bi zikrillah, kar harcen ka ya gushe kullun kana cikin zikirin Allah. Da haka masu cewan yan hakika suna sabawa annabi, suna sabawa sunnar da annabi ya zo da ita, suna sabawa manhajin Shehu Ibrahim, suna jawo ana zagin Shehu Ibrahim. Dan Allah dan annabi ku daina, ku daina, ku daina. A cikin musulunci akwai abin da zai wadatar da ku daga wannan shaidanancin. Wanda ya ce kuma zai yi shaidanancin sa, to ya daina danganta abin da ɗariƙa, ya daina danganta abin da ɗariƙa. Wannan daga ƙarshe sarki zaki muna kira su kuma masu batun cewan wannan abin yan ɗariƙa masu kaza, yan ɗariƙa su ma sun san ƙarya suke. Su ma muna musu nasiha da su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah tabaraka ta'ala, su bi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a kullum manzon Allah ya ce mutum ya zamanto yana da husnul zanni billah, husnul zanni bi ibadillah, kyakkyawan zato wa Allah, kyakkyawan zato bayin Allah. Sannan daga ƙarshe sarki zaki ga haƙuri na riƙe ka. Ta'aliƙin da zan yi na ƙarshe shine mutane su gane, dan fa ka je gaban hoto ka tsaya ka yi addu'a, ba fa shi yake gwada kana bauta wannan hoton ba. Dan haka al-Imam al-Bukhari cikin littafinsa Sahih al-Bukhari, sahihinsa, ya ware babi guda me yi hukuncin wanda yayi sallah a gaban wuta. Yayi sallah a gaban wuta. Idan kai sallah a gaban wuta, shin sallar ka tayi? Sallar ka tayi. Dan haka ku zo ku ga mutum ya tsaya a gaban hoto ko ya tsaya a gaban kabari yana addu'a, yana bautawa mai kabari. Ittaqullah, ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Wani bautawa mai kabari? Yana raye ban bauta masa ba, sai bayan ya rasu ne zan bauta mai. Sai dai abin da kai a tunaninka shine bauta. Wannan tunaninka kuma dan tunaninka ka hukunta shine bauta a wajen ka, ka bari in kai ka kafarta kanka. Ni ban fahimci wannan abin shine bauta ba, kai ka gano. Da haka zaka ga dan Allah sarki zaki, in za mu yi sallah ina muke kallo? Ba Ka'aba ba?
Na'am.
Waye taba zuwa ya je? Dole ne duk yanda zaka yi a ce ka kirdaji Ka'aba. In kai sallah ka juya wa Ka'aba baya, sallah ka bata yi ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. To waye taba cewa Ka'aba ake bautawa? Sannan ka ga an zo an sa wa zikiri, an sa kyalle ana wazifa, ka ga wani ya zo yana cewa wai a ai Kyalle suke bautawa. Kai dan uwa, ka ji tsoron Allah. In zo in sa kyallen a gaba ina cewa la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Kyalle kai ba Allah ba ne, Allah ne Allah. Kuma ka ce wai ina bautawa kyalle. A lokaci ɗaya ina ƙaryata kyallen ne fa, gashi a gabana ina cewa kyalle kai ba Allah ba ne, Allah ne Allah. Kuma kana cewa ina bauta masa. Kaga wannan akwai damsul basirati da tunani. Masu wancan halin su daina, su kuma 'yan daɗi kaulasan da 'yan daɗi shirka, don Allah su ma su daina. Duk magana mun ɗauko a littafin Shehu Ibrahim, mai mai mai, baka gane komai ba da Allah, baka gane littafin Shehu Ibrahim ba, baka san me yake faɗa ba. Ibn Taymiyyah ya hana ka maganan murumuzu ne da isharatu, baka shigo cikin mu ba, ba za ka gane ba. Da bugagge ne kai kawai, ka daina ɗauko littafi, ba abin da kuke gane. In suna yi dariya muke musu. Da haka Allah ya gyara mu, albarka Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin shek.
Mun gode. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode.